To, alhamdulillah, for the first time mun kaddamar da wannan taro a Bauchi State na Education Summit, kuma kowa ya gani, abin alfahari ne a gare mu. Duka waɗanda aka buƙaci su zo su halarci wannan taro sun zo, har da minista na state ya zo ya wakilci minista na federal, kuma shi ma ya yaba da wannan taro. Duk wani babba da mai hannu da ya dace ya taimaka ko ya bada shawara ta harkar ilimi ko inganta harkar ilimi ya zo. Mutane da dama sun yaba da abubuwan da ake yi kuma da abubuwan da aka sa a gaba. Saboda haka za mu ce alhamdulillah, taro ya yi kyau, ya yi albarka, kuma muna da yakinin cewa zai amfani harkar ilimi a jihar Bauchi insha Allah. Insha Allah haƙa za ta cimma ruwa. Idan ka duba za ka ga bayan shawarwari da aka bayar, akwai gundari ko roadmap da ake kira, wanda a ƙarshen wannan taro za a samu yadda za a yi designing din shi, kuma da timeline wanda the areas of implementation, wanda zai taimaka mana gurin cewa an kaddamar da su a jihar Bauchi. Bayan nan, daga yanayin taron, yanayin mutane da abubuwan da suka faɗa ya nuna cewa kowa ya shirya domin ya bashi nashi gudumawar, daga federal government, state government ita kanta, community in structures da muke da su, traditional institution da dukkan wani ma'aikata. Za ka ga yadda kowa ke farin ciki kuma yake ba da labarin cewa lallai insha Allah su ma za su taimaka. Saboda haka muna da yakinin cewa abin da aka sa a gaba na inganta harkar ilimi, especially around access da quality, za mu cimma. To, idan ka duba shi kan shi theme din summit din, an ce access da quality. Saboda haka duka waɗannan bangarorin za a duba ta yaya za a inganta harkar ilimi in terms of access. A cikin bayanan da aka yi yau, an duba harkar ilimi da mutanen da ba sa iya zuwa makaranta ko kuma suna zuwa wani makaranta wanda shi harkar ilimi bai recognizing din shi ko kuma babu certification, misali almajiranci da sana'a da sauransu. So duka wannan don a yi improving access ne. A ɗazu an sake yin wani session wanda ake cewa ta harkar yadda za a inganta human capital development a education din shi kanshi, wanda ya kunshi harkar inganta rayuwar yara waɗanda za su je makaranta, da rayuwar makarantar ita kanta, da rayuwar malamai shi kanshi, yadda za su iya bada ilimi mai inganci. Saboda haka bangarorin biyu duka za a taba kanshi, shi access, samun yawaitan yara a makaranta da zuwa makaranta da certification, da kuma samun quality education, shine yadda za a gyara shi kanshi harkar ilimi ko kuma inganta harkar ilimi.